Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Dama sai da Sheikh Murtala Bello Asada ya faɗa maku ku bar maganar sulhu da mutanen nan, yanzu ga furucin Kacalla Malam Isiya wanda ya yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku rahoton waɗanda Kacalla Malam Isiya ya kama kuma ya sake su bayan zaman sulhun da aka yi da shi a garin na Katsina, inda ya bayyana insha Allah zai saki duk waɗanda ya kama, sannan kuma shi ma yana kira da gwamnati da sakar masu waɗanda suka sa aka kama masu, inda tuni shi dai Kacalla Malam Isiya ya fara sakin waɗanda ya kama ɗin, sai dai kuma yanzu ya fito ya yi bidiyo yana gargaɗar gwamnatin akan zaman sulhun da aka yi da shi, inda ya ce yanzu gashi nan sojoji sun shiga yankinsa sun kama masa mutane sun kashe wasu, inda ya ce wallahi idan so ake a warware zaman sulhun da aka yi da su to hanya a buɗe take, shi ma zai ɗora daga inda ya tsaya ne. Ga kuma furucin nasa ku saurara.
Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan. Su aka ba da, an haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba yasa aka ba da su, ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarfin yaƙi aka nuna ba, alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka ba da su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an soje wannan, an soje wannan, an soje wannan a ba da su. Sannan tun ranar Laraba da aka ba da su, mai gidan mai umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a an so shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na na an so shi, ai na an so su mutanen wanda aka kakkama. Sai kuma ga report an ba mu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun sami mutanen mu sun buɗe masu wuta, kai ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba su abin na lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abin nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to yan gidan jiya za a koma. Ba sai an goma yan gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo a ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba, ko akwai wanda bai faɗin bai gome ba? Abun da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama a yaɗa ma duniya a ce ai mu yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in ga maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe mai rai, to ni ma ɗaukan naka ba ne, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abin nan na tsakani da Allah, kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abin nan mataki, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali wannan abin da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abin da bai dace ba, yanzu da an baza ma duniya cewar ai an saba alkawali, mutanen nan maciya amana ne, kaza ya kaza, ga nan da yin alkawali da su sun samu manoma ko kaza kaza ko da yan cikin gari haka talaka sun je sun buɗe masu ta. To jami'an tsaro sun suka zo suka yi mana wannan abu, kuma ko da suka zo suka kashe mutane, abun ya shahi hada Hausa. Ta dalilin wa akai? Ta dalilin Hausawa aka zo aka yi. Da a ce ba Hilani cikin gari, ai ba za su zo su kashe mana mutane ba, ko ba gaskiya ba? Amma ta dalilin mutanen mu na ciki suna rayuwa da mutanen ku, shi yasa aka zo akan kashe su, an zo su ma an taɓa wanda ba a son taɓa su, wanda aka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, wanda ake son a kare, ko ba haka ba? To don haka nan tsakanin da Allah wannan abin In ba za a yi tsakani da Allah ba, to gidan jiya za a koma, kowa ya san da wannan. Sannan bai yiwu mu a taba mu a ce ko ba za mu yi magana ba, ko ba gaskiya ba. Tsakani da Allah, in za a ɗauki matakin da ya dace a zo a ɗauka. In kuma aka ce wai wannan abun yaudara za a ƙulla, a zo ai a kashe mana mutane, a ce ai wasu jami'an tsaro ne suka zo daga wuri kaza, ba za mu yadda da wannan ba. In aka zo aka kama mana mutane aka tai da su, mu tambaya yan ina ne, a ce ai ba yan nan bane, to ba za mu lamunta da wannan ba. Dama tun farko sai da muka yi muku wannan complaint din, kuka ce kun amince duk wani jami'in tsaro ba wanda ba ku zama da shi ba, da manya da ƙanana, ba wanda bai san da maganan nan ba. To ga irin ta yanzu an zo an fara. Kuma mu tun da aka yi wannan abu, akwai wani complaint wanda za ku nuna cewa ai gashi akwai wata alama ta barazana ta ɓangaren mu wanda za a ce mun yi niyyar saba alƙawari, ko akwai? In akwai kawai ku waɗi, ko ba gaskiya ba? To mu gashi yanzu an fara.
Ɗan issue ɗin da aka samu ma kun yi magani.
Ko ba haka ba? Kuma matsalar da aka samu, ran da aka kira ni aka ce gashi gashi, na je na tare na anshi mutanen nan, aka maida da mashin din da aka anso da kuɗi, hatta da wayar da aka ansa sai da aka maida. Ko ba maku ba ga maku ba? To don haka nan kaga mu muna ta bakin ƙoƙarin mu, mu kuma ana bibiyar mu don a salwantar da rayuwar mu. To rayuwa ba za ta yi da haka ba. In abun nan ba na tsakanin da Allah bane, za a yi kowa ya jaye hannun shi kawai. In ana ganin kamar ƙarfin yaƙi zai samar da zaman lafiya, ga hili ga mai doki. Shekara na tun da ake bala'i, duk wani security ba wanda bai yi ƙoƙarin shi ba akan wannan matsalar, ko ba gaskiya ba? To yanzu mutanen nan da aka anso tun da ake bala'in, ku gaya man jami'an tsaron da kuka taɓa tura ya anso muku daidai da mutum 20 ko 30 a hannun irin mutanen mu ta ƙarfin yaƙi, ku gaya man su. Babu, ko ba gaskiya ba? Amma wannan ta maslaha aka bi, kuma ga su an ba da su. To don haka nan tsakani da Allah ina gaya muku da babban murya, in za a ɗauki mataki a ɗauka akan wannan abu. In kuma ba za a ɗauka ba, to tsakanin da Allah gidan jiya ba a koma. Jama'a, assalamu alaikum. Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan su aka ba da. An haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba yasa aka ba da su, ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarfin yaƙi aka nuna ba, alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka ba da su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an soje wannan, an soje wannan, an soje wannan, a ba da su. Sannan tun ranar Laraba da aka ba da su, mai gidan mai umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a an so shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na na an so shi, ai na an so su mutanen wanda aka kakkama. Sai kuma ga report an ba mu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun sami mutanen mu sun buɗe masu wuta. Kai, ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba su abin nan lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abin nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to yan gidan jiya za a koma. Ba sai an goma yan gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo ai ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba, ko akwai wanda bai faɗin bai zo mai ba? Abin da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama, a yaɗa ma duniya a ce ai mu yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in ga maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe mai rai, to ni ma ɗaukan naka bani, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abin nan na tsakani da Allah, kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abin nan mataki, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali wannan abin da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abu.
To wannan kenan. Dama sai da Sheikh Murtala Bello Asada ya faɗa muku ku bar batun sulhu da mutanen nan, babu wata fa'ida don ba bari za su yi ba. Kawai a yi fito na fito da su, a kama na kamawa, a kashe na kashewa, kawai shine mafita. Amma ku me za ku ce akan haka, akan wannan furucin da Kacalla Malam Isiya ya fito yayi? Ku bayyana mana naku ra'ayin.
Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.